Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Ina wannan jawabi ne a cikin ɓacin rai da tashin hankali na ganin bidiyo da halin da wata 'yar yi wa ƙasa hidima take ciki, ba don komai ba sai don barazana da tsangwama da ta fuskanta da ɗaya daga cikin ma'aikatanmu. Wannan shine abin da ya tayar min da hankali. Matsayinmu na jagorori a ƙasa, kuma a ce an aikata wani abu a hukumance wanda ba mu san da shi ba, abun bai yi daɗi ba. To na ga ya dace in fito in yi wa al'umma bayani, ita wannan yarinya ta kwantar da hankalinta da sauran al'umma cewa za mu yi duk mai yiwuwa domin mu ga an yi bincike kuma an hukunta wanda yake da hannu a wannan abu. Domin shi abu har kullum aka ce aikin gwamnati ne, ana yin sa ne a bisa doron doka ko umarnin wani na gaba da kai. To na riga da na aika da shugaba na jihar da take domin ya tuhume ta a wani dalili, wa ya ba ta izini ta yi wannan abu da ta aikata wadda har ya jefa yarinya cikin firgici. Har kullum ana so abin da ka yi, ka yi shi akan gaskiya, kuma ina al'umma alƙawari cewa in aka kama ta da laifi za a hukunta ta ba tare da yin wata wata ba. Jama'a, muna godiya da goyon bayanku, musamman 'yan jarida da suka dinga yaɗa wannan bayanai har ya kawo gare mu da sauran ɗaiɗaikun jama'a. Allah ya zaunar mana da ƙasarmu Najeriya lafiya.